Rayuwa ta gamo da kaidi hannun agogo, hannun agogo an juya shi baya. Gaman katare da ma'azal in hankali ba za ya kau ba. Mai shekaru 40 da ɗori ba za a ce mai saurayi ba. Idan ido ya ki ɓoye sirri baki ba zai ma ambata ba. Tunda an samu lokaci dole za a juyo hannun agogo. Gaman katare da ma'azal in hankali ba za ya kau ba. Mai shekaru 40 da ɗori ba za a ce mai saurayi ba. Idan ido ya ki ɓoye sirri baki ba zai ma ambata ba. Tunda an samu lokaci dole za a juyo hannun agogo.
Text. Ashe san da kake min na ƙarya ne? Bai taka kara karya ba?
Dan mun test ba wani abu ba ne.
Ni a ganina idan duk duniyar nan za su taru su ce min kana da ciwon kanjamau, ba zan taɓa yadda ba. Balantana a ce ni da kaina in je in ce in je in test da kai. Akan me na yarda da kai amma kai baka yarda da ni ba?
Ni fa na yarda da ke. Kawai ina son in gamsar da yayana cewa ba ki da ɗauke da abin da yake tunani.
Ina ruwan masoyi da gamsar da wani akan abin da yake so. Idan ka riga ka karɓe ni shikenan, kowa ma ya karɓe ni a yanda nake.
Wai me zai sa yayana ya ce kina da ƙanjamau a halin baki da shi?
Akwai dalili. Kuma idan na faɗa maka za ka iya ganin ko zan haɗa ka faɗa da yayanka ne, ko kuma kai kai fushi da shi. Ko kuma kai tunanin zai zaulaye ka ne.
Dan Allah ki gaya mun. Ina son in sani.
Ban san yadda za ka ji ba idan na ce maka ba zan iya soyayya a yanzu ba.
Saboda me kika ce haka?
Saboda akwai abubuwa a gabana, wanda kuma ina ga a yanzu idan na kinkimo soyayya zai iya kawo cikas a gare su.
Kin ga babu yadda za a yi soyayya ta kawo cikas a cikin wani al'amarin naki. Na tabbata miki da wannan.
Ka yi haƙuri, hukuncin da na yanke wa kaina.
Gaman katare da ma'azal in hankali ba za ya kau ba. Mai shekaru 40 da ɗori ba za a ce mai saurayi ba. Idan ido.
Bayan nan ya ta zuwa, na ɗina ce mishi yes, saboda na ƙudurta a cikin zuciyata sai na ja masa aji. Daga nan sai na ji shi shiru ina tunanin kamar ya yi zuciya ne. A yanzu kuma daga gabatar mishi da ni ne. Kaga ya rasa abin da yake so, gashi kai kuma ka samu. Ka ji labarin kenan, shi isa yake son karɓi da ni.
Dan Allah abin da kike faɗa min gaskiya ne?
Rayuwa ta yi gamo da kaidi hannun agogo, hannun agogo an juya shi baya.
Ba ƙarya ba ne. Na neme ta. Amma kuma har lokacin da Allah ya sa muka rabu da ita, bata ma yarda da soyayya ba.
Wai gaya maka tana da cutar ƙanjamau?
Akwai wani abokina. Makusanci ne a gurinta, shi ya bani labarin nan, sannan ya ce min in gode wa Allah saboda ma bata amince da soyayyarta ba.
Yaya, ba zan ɓoye maka ba. A wannan lokacin da nake tsaye a gabanka, wallahi ba na ganin darajarka kamar yadda nake ganin shi a da. Saboda kana nema ka ƙwace min abin da na riga na samu.
Tun lokacin da mahaifin ya rasu, kawo wannan lokacin, ba ni da wani abu da nake yi kullum illa ga cewa kana cikin farin ciki, sannan kuma ka samu duk abin da kake so. Duk wani abin alheri sai na tabbatar da cewa ya zo gare ka. Kada ka yi wannan tunanin.
Wannan saboda ba mu yi tarayya akan san abu guda ɗaya ba. Saboda ta ce tana sona ba ta son ka. Kake nema ka ƙwace min ita?
Faruk, bari in gaya ma wani abu ɗaya. Kada ki Da rawar kai akan soyayya da kake wa Bilkisu ya sa idan ka ya rufe, ka kasa ganin komai. Yarinyar da kake gani mutuwa ce take yawo da kafarta.
In dai akan Bilkisu ne, ba zan yarda da zantuntukanka ba.
Baka isa ina kallon ka ka ɗauki kanka ka je ka kai kanka ga mutuwa ba. Ko kana so ko baka so, dole ka rabu da ita.
Ni kuma ba zan zuba maka ido ka ƙwace min ita ba, saboda ni take so ba kai ba. Aikin banza, aikin wofi.
Faruk, yanzu kana nufin cewa maganar Bilkisu ta fi tasiri a zuciyarka akan maganata? Ya zan gaya maka magana ka ƙi gaskatawa, amma ita ta faɗa ka gaskata nata?
Saboda ta fi ka hujja, kuma kai mata ƙazafin cuta, saboda ta ƙi ka ni kuma ta so ni.
Ka daina gaya min wannan maganar.
Ba zan daina ba. In akan auren Bilkisu ne, a satin nan zan tura.
Ka daina wannan mafarkin saboda ba zan taɓa amincewa ba.
Dama ba amincewa ka nake buƙata ba.
Wato, ina jin ka manta wani abu ne. Lokacin da mahaifin yake raye, ya maka umarni da cewa lalle lalle ka yi min biyayya. Yanzu kana nufin cewa saboda maganar Bilkisu za ka bijirewa alƙawarin da ka yi mishi?
Mahaifinmu bai ce ne maka biyayya ba ko da katin kare zalunta ta. Ya ce ne maka biyayya ne a lokacin da biyayya take da buƙata, ba a wannan bagiran ba. Kuma sannan zancen karya alkawari ai ka karya masa, saboda kana nema ka ƙwace min abin da na samu. In dai zancen Bilkisu ne, ba zan daina ba kuma sai na aure ta. Kuma bari in gaya maka ya. Kai, daga yau ma ba ni ba kai.
Gani lafiya?
Na zo in gargaɗe ki ne, ki bi ta hanyar ƙarni idan kina so ki zauna lafiya.
Idan kuma ba haka ba me zai faru?
Zan wulaƙanta ki, sannan zan wulaƙanta iyayenki. A shirye nake da in kashe ko ma nawa ne saboda in ga cewa na wulaƙanta ki na saki kuka. Abin da ya kama daga kan hukuma zuwa 'yan ta'adda, ba abin da ba zan iya yi ba.
To idan barazana kake yi, barazananka bata samu shiga ba, don kai baka isa karɓa ni.
Ko? Daga ƙarshe zan sanar da ke abu ɗaya. Kada ki ga laifina da ƙarshe. Ki kuka da kanki domin na riga na miki. Na kuma nuna miki hanyar da za ki fitar daga bala'in da yake. Saboda in abin da ya same ki ya same ki. Na ga daga mota.
Wancan bayana ne wani gani ba?
Ya zo ne ya tafi min roƙa. Wai da Allah rabu da kai, shi a yanzu ya fara so. Kuma in dukiya nake tunani duk abin da nake tunani yana hannunsa. Kuma duk abin da nake so zai yi. Hajji Umara duk shekara, kuma duk garin da nake so zai kai ni. Sai na ce mishi ni wa'innan abubuwan duk ba su ba ne a gabana. Kuma ba na son sa, ba zan taɓa son sa ba. Abin da na ce mishi murmushinka ya fiye min duk abin da ya zo ya faɗa mini a nan wajen.
Bari na je na same shi.
A'a, kar ka je ka same shi ku faɗa.
Hannun agogo mai da alkhairi ga mai maka sharri ba illa ne ba.
Wasiƙa ni zan rubuta na sako sako na zuciyata. Rabana ka yadda saƙon nan ya sami isa ga 'yar auta.
Rabana ka yarda saƙon nan ya sami isa ga 'yar auta.
Rabana Ubangijina wanda shi ke sa so da ƙauna, ni na yi tafakkuri na ka yi mini kyauta da 'yar auta. Na yi salatukana mun kai alamina, sayyidin sajidina, sunar sami ke ta buƙata.
Rabana ka yarda saƙon nan ya sami isa ga 'yar auta.
Mai cika da kyawun ɗabi'u, ta yi dogaro da du'a'u, dukkanin rantsi sawa'u, akwai ta da himma 'yar auta. Ya wacce nake wa ƙauna, auta farin ciki na, farin ganin idona, magani mai warke cuta.
Rabana ka yarda saƙon nan ya sami isa ga 'yar auta.
Cutar da take a zukata, tamkar jini take da hanta, da fahimta 'yar auta, rabana ka bani 'yar auta. Fitila mai haskakawa, auta iya abun kanawa, mai kyau idan ta yi tsaiwa, auta muradin zuciyata.
Rabana ka yarda saƙon nan ya sami isa ga 'yar auta.
Mai haƙuri na baiwa, mai kishin yabawa, mai nutsuwar kulawa, san barka da 'yar auta. Ga nagunka sarki Allah, ba kuɗi ba su lalla, rabu sarkin adala, sani in gamo da 'yar auta.
Rabana ka yarda saƙon nan ya sami isa ga 'yar auta.
Auta mai kyawun alauni, mai kyawun kamanni, tsayinta kamar ma'auni, ita ce madubin zuciyata. Arbata da auta, magana suna auta, auta ke ce zuciyata, dafin ƙauna 'yar auta.
Rabana ka yarda saƙon nan ya sami isa ga 'yar auta.
Wasiƙa ni zan rubuta na sako sako na zuciyata. Rabbana ka yadda saƙon nan ya sami isa ga 'yar auta.
Rabana ka yarda saƙon nan ya sami isa ga 'yar auta.
Rabbana ka yadda saƙon nan ya sami isa ga 'yar auta.
Rabana ka yarda saƙon nan ya sami isa ga 'yar auta.
Rabbana ka yadda saƙon nan ya sami isa ga 'yar auta.
Rabana ka yarda saƙon nan ya sami isa ga 'yar auta.
Ya sami isa ga 'yar auta.
Rayuwa ta gamo da kaidi hannun agogo, hannun agogo an juya shi baya.
Ah,
A'a.
Bilkisu.
Kan dai a ce baka da lafiya ne.
A lafiya ta kawai na zo ganin wani.
To ya fushi da ni.
Fushi da ke kuma ya ce miki na fushi da ke?
To ai wannan dukkan alamu ya nuna baka zuwa gidanmu, baka kira na a waya, duk ka ɗauke waya daga waje. Duk ka daina kira na, kaga wannan ko yana nuna babban alama.
Ke kika buɗe baki kika ce baki da lokacin soyayya. To akan me zan riƙa bata lokaci na a gurin ki? Ai gwandan baki.
Haka ne, gaskiya ne. Amma a yanzu ina maka albishir da cewa ina da lokacin soyayya saboda duk wasu abubuwa da nake yi na riga na gama. Soyayya kuma da kai zan yi. Idan har yanzu kana kan bakin bakanka, ka zo, ina jiran ka, ina zuba ido.
Kin ga kar ki jira ni saboda ba ki ganni ba. Ban haukace ba dai.
Hauka kuma me ya kawo magana hauka a cikin nan?
Kin ɗauka ban san dalilin da sake zuwa asibitin nan ba ne? Ko kin ɗauka ban san komai game da ke ba?
Ban fahimci maganan ka ba.
Na san kin sani, a da zan miki kawai Allah ya haɗa ki da mazaje.
Mai shekaru 40 da ɗori ba za a ce mai saurayi ba. Idan ido ya ki ɓoye sirri baki ba zai ma ambata ba. Tunda an samu lokaci dole za a juyo.
Kar ka guje ni, kar ka yi kyama a gare ni, kai agaji. Ba zan cuce ka ba, zan yi biyayya gaskiya.
Ba wai ina kyamar ki ne ba, sai dai ina tare rabi. Ina so ki nazari, zama na so sai da gaskiya.
Sai in ji zuciya ta rikice kamar in kuka, ka sanya zuciyata ta shagala, komai na baka. Da in rasa ka gara in susuce, ma'ana in yi hauka. Idaniya tana son kallon ka domin ta ji gaskiya.
Ina so ki ban aron kunnen ki, ki saurari zance na. Ina so komai in na faɗa kar ki zargi na. Ba ni ne nake kyamar ki ba, kar ki ga laifina. Akwai al'amari wanda yake ɓoye gaskiya.
Na ji zancen da kai mini na ajiye shi ba ni yin mantawa. Komai kake biɗa ka furta mun, ni na yau na cewa. Akwai wata rana da za ta zo, haka ta yi wucewa. Ni na yarda na baka dukaina, riƙe amana gaskiya.
Ki dakata, akwai wani zance wanda a baya ban furta ba. Komai kike zaton ya faru, a'a ba shi ne ba. Ki daina sanya ranki a rana, wata ran ba zan ɓoye ba. Akwai alkawari wanda na ɓoye ba ni miki karya. Komai ai yana da mafari, kin ganawa ban ɓoye ba. In karki ce na ci amana, ban saba ba, na tabbata in ba haka ba, ba zan fasa ba. Ki je ki haƙuri.
A Usman, da Allah akwai taimakon da nake so ka yi min ne. Eh, ban san ko zai yiwu ba. Ina so ne da Allah ka samo min result ɗin Bilkisu na cutar da take ɗauke da shi. A ka gane labarin yana da tsawo ne. Eh, kai haƙuri ka taimaka min. Eh, idan ka zo muka zama bayani dalla dalla. Okay. To na gode sosai wallahi. I am very grateful. Na gode. Sai na ganka.
Hawa, kusa an ce ba ka ba asarar namiji ba. Cikin jaruman kuwa, ai sai an fafata. Yawwa, kin san ma me ma? Akwai wani labarin da nake son in baki. Wataƙila sai na shigo da yamma. Sai in baki ko? I'm sorry, please I'll call you back.
Wannan shine cikakken result ɗin Bilkisu. Akan maganar da nake gaya maka.
To in dai wannan ce ai zan iya samu guda 1000 akan mutum.
Me yake damun ka ne? Kana tunanin cewa zan zo maka ƙarya ne?
Kana da duk wani dalilin da yasa za ka iya min ƙarya. Amma ina son in tabbatar maka da cewa in dai game da Bilkisu ne ba zan rabu da ita ba.
To abin da gaya maka ba takarda ce ta gaya ma.
Kai ma kai min ƙarya bare kuma takarda wadda kai ka kawo ta?
Kaza, Faruk. Ya kamata ka gane cewa ni yayanka ne. Babu wanda nake ƙauna kamar ka a duniya. Ba zan zo maka ƙarya ba. Ba kuma zan yaudare ka ba ko in cuce ka. Kana nema ka jefa kanka cikin haɗari.
Yaya, babu wani haɗari da ya wuce rabuwa da Bilkisu. Ga haɗari nan ka tunkaro ni da shi? In dai game da Bilkisu ne, yaya ba zan rabu da ita ba. Gwara kawai ma ka haƙura. But please, get out of my office. Get out of my office, yaya. Takura mutane saboda ka rasa?
Hannun agogo mai da alkhairi ga mai maka sharri ba illa ne ba.
Kowa na cikin wannan damuwa Abubakar. Don ba mu taɓa ganin ka kai da Faruk a cikin irin wannan yanayi ba. Ni a nawa gani ba mace bace, sai dai akwai wani abu daban.
Wani abu kamar me kenan?
To amma kai baka tunanin asiri ta masa?
Ba asiri ba ne.
Don ko a mafarki ba mu taɓa tunanin Faruk zai juya maka baya ba.
Ni ba na ganin abu a matsayin asiri, ina ganin kaidi ne kawai na miji. Amma kuma wani abu da sani shine duk halin da za a shiga ni ba zan yi da aure ta ba. Sannan kuma ita da kanta za ta rabu da shi. Allah ne ba masa.
Amin.
Assalamu alaikum. Haba. Haba Abubakar. Eh? Haba. Ya kamata ka daina tunanin nan dan Allah dan Annabi. Kamar yadda komai ba komai wallahi. Wallahi in har muna raye wannan auren ba zai yiwu ba. Haba, me amfanin mu muna nan muna kallo muna ganin ƙanin namu bari a yi abin da za a zo hankali ya tashi.
To ka san abin da ke faruwa ne? Wayar sama gaba ɗaya a kashe take, ina jin ma ya canza layi. Kuma ban ma san inda yake ba. Ka gane?
To kaga ko in dai wayoyinsa a kashe ne samunsa zai yi wahala kenan. To amma me zai hana ba za mu magance abin ta ɓangaren Bilkisu ba?
Ni ma dai abin da ke gani kenan. Ya kake ganin za a yi to?
Ai abin da za a yi ɗaya ne. Ka ga dai Bilkisu nan gidan da suke zaune gida ne na haya. Shi kenan in aka ce yau ba su da inda za su zauna, wallahi tallahi mahaifanta ba su da hanyar da za su samu kuɗi su je su ce za su kama gida a wani wuri. Saboda dole sai sun yi haƙuri sun nemi kuɗin sun kuma nemi gidan in ma sun samu kenan kafin su koma. Tunda Allah ya rufa ma asiri kuma za ka iya sayan gidan nasu. Kawai a zaga ta bayan fage a je ka saye gidan nasu. Idan ka saye gidan nasu sai a ba su notice su tashi. Kuma quick notice su tashi da gaggawa. Za su zo dole su nemi mai gidan ai su ce don me aka yi musu haka, laifin me suka yi. Shikenan sai ka ce musu su janye auren tsakanin Faruk da 'yarsu Bilkisu.
Wallahi tallahi za su janye a gurguje. Don hakan shine mafi sauƙi a gare su.
Gaskiya wannan in dai aka yi haka ba za a samu mafita ba, saboda duk abin da za a raba su da shi in dai na dukiya ne ko kadara ko wani abu, shi Faruk zai iya siyo musu. Mu dai sake shawara.
To kai kana tunanin me ya dace a yi?
Ni da abin da nake tunani shine in samu mahaifiyarta in ja mata kunni akan lallai lallai yarta ta fita hanyar kalila. Ina ganin wannan shine mafita.
Gaskiya ne, don ku mata su suke da rauni kuma sun fi rinjaye a wurin tarbiyyar 'ya'yansu. Idan uwar ce ta fara janye al'amarin, to Bilkisu za ta haƙura. Kuma duk abin da suka gaya wa mahaifinta zai yarda, kaga shi kenan. Hakan idan an yi insha Allahu shine mafi adalci a gare mu. Kai, wa'annan mutane sun ɗaga mana hankali. Kai, Bilkisu.
Ai ni ne mai gidan dama.
Amana wanda suke haya a gidan.
Sun tashi tun shekaran jiya.
Sun tashi?
Sun tashi.
Na saka koma.
Yar mutumin da yake haya a gidan, mijin da za ta aura shi ya saya musu gida.
To dai sai musu gidan, a ina ya sai musu gidan?
Eh to wallahi ban sani ba.
Ka ga wannan gama.
Sai an jima.
Sannu ka dai. Ka ga mun gama. Wannan yaron fa yana neman ya wuce gona da iri akan magana. Yanzu ba ya san inda suke.
Kar ka damu. Insha Allah zan shiga in fita duk inda take. Ka bani kwana 2 zan nemo ta. Insha Allah.
Assalamu alaikum. Waye?
Amma wa alaikum assalam. Sunana Bilkisu, matar ƙaninka.
Bilkisu, ai dama ke nake nema. Wallahi ki rufa kanki asiri. Kar ki sake ki da wannan auren. Idan aka yi wannan auren, to ina tabbatar miki da cewa zan baki tukuicin mutuwa.
To ai aikin gama ya riga ya gama. An riga an ɗaura aure jiya. Yanzu ma mun ɗan zo Dubai ne siyayyan kaya, shi ne ce bari in kira ka sai ka taya mu murna ko?
Na ji. Amma ina tabbatar miki da cewa wallahi daga yanzu sunan ki zuciya ina haɗa ki wallahi sai na kashe.
Tana ba.
Hello? Hello?
Da wa kike waya haka kike ta zabga dariya?
Wallahi kaga wata ƙauna take ban dariya, take ce min wai ta daɗe tana mafarkin zuwa Dubai. Me yasa na tashi tafiya ban sako ta a jakana ta hure ita ba, shine nake mata dariya.
Gaskiya wannan tana kwaɗayin zuwa Dubai.
Rayuwa ta yi gamo da kaidi hannun agogo, hannun agogo an juya shi baya.
Dare fa ya nisa, ka tashi ka je ka kwanta, insha Allah komai zai daidaita.
Ai ban ga tabbaci ba.
Wato abin da ke damuna shi ne ina ƙoƙari in fahimta da ƙanina haɗarin da ke nema jefa kansa ciki.
Tare da ma'azal in hankali ba za ya kau ba. Mai shekaru 40 da ɗori ba za a ce mai saurayi ba.
Amma abin mamaki ya ƙi tsayawa ma ya saurare ni balle har ya fahimci abin da nake nufi.
Idan ido ya ki ɓoye sirri, baki ba zai ma ambata ba.
Hakan kuma yana nuna cewa na kasa cikawa mahaifinmu alƙawarin da na ɗauka mishi.
Tunda an samu lokaci dole za a juyo hannun agogo.
Ka cika. Shi ne dai kawai bai gane ba. Amma in Allah yadda zai gane.
Ta wace hanya zai gani? Mutumin da ya takura lallai sai an raba gadon mu, sakamakon ni ko bana ma so a ji mu a kotu da shi, na amince aka raba. Sannan ya canza layin wayarsa. Ya daina zuwa kamfani, ya bar aiki. Na kasa gane komai gaba ɗaya yanzu abin da ya sa a gaba banda magana auren yarinyar nan ba wani abu.
Gaman katare da ma'azal in hankali ba za ya kau ba.
Kawai mu ta masa addu'a. Insha Allah, Allah zai takaita, komai zai daidaita.
Mai shekaru 40 da ɗori ba za a
Ka tashi ka je ka kwanta.
A za a yi mishi addu'a dan addu'a, amma maganar kwanta bai taso ba.
ce mai saurayi ba. Idan ido ya ki ɓoye sirri, baki ba zai ma ambata ba.
Saboda gaskiya ni ban ga ta bacci ba, daren da sauran har yanzu a guri na ke da ki je ki kwanta.
Tunda an samu lokaci dole za a juyo hannun agogo.
To shi ke. Ka yi haƙuri ka daina kuka. Ka yi masa addu'a, ita ce kawai maganin komai, ba kuka ba.
Ai abin ne ya ɗaga hankali. Wai a ce gaba ɗaya yaron nan ya ƙi jin magana ta.
Rayuwa ta yi gamo da kairi hannun agogo, hannun agogo an juya shi baya.
Na kasa hana shi aure ta. Yanzu a halin da ake ciki, na kasa cika burin mahaifinmu kenan, alƙawarin da ɗaukar mai.
Zuciya ta alƙawarta za ta yi riƙo na amana ba ‘yar kaɗan ba.
A'a, kai ka cika alƙawari. Shi ne dai bai cika alƙawarin yi maka biyayya ba.
Mai butulci baya da imani tunda bai riƙe alƙawari ba.
Kuma ka sauke duk wani nauyi da yake kanka. Don haka ka daina kuka.
Assalamu alaikum.
Rayuwa waye ya fi adalci in mutum bai
Amin wa alaikum salam.
Ai Abubakar, kama daina kuka.
tawakkali ba. Dole ne zan fifita ni tunda ban zama mayaudari ba.
Na gano inda suke. Yanzun nan aka yi min kwatancen inda suke na niƙe da juna, kuma na tabbata su ɗin ne.
Jefi gun wanda ya fi ƙaunar ki dan
Amma a aikin gama ya gama, a halin da ake ciki sun yi aure, yanzu haka ma suna can Dubai.
Aure nan da nan haka?
To ba wani sauri za ta yi ba. To ta samu dama ai sauri za ta yi. Saboda kama kawo cikas al'amari.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Dole na so ne ya miki aiki. Saboda ba na son in ga kina shan wahala.
Amma gaskiya sai dai ka samu yarinya ko tsohuwa, don ni ba zan yarda da budurwa a cikin gidan nan ba.
Shin me yasa kike fargaba a kawo miki budurwa a gidanki? Da ni ne ki ba wata macen da za a kawo min tsorata a gidana.
Da Allah ka tattara takardun nan ka ajiye. Ni ban taɓa jin mutum na angwanci ba amma yana aiki sai kai.
Wannan takardar da ke gani na wani kamfani ne da nake son daga in siya.
Me yasa?
Haka kawai na ji bana ƙaunar kamfanin kuma ya fito daga cikin rabona.
Amma dai in ka saida za ka gina wanne ko?
Zan gina. Ko za ki zama manaja?
Ni da kace yanzu ba ka so in sha wahala?
To wa ya gaya miki aikin ofis akwai aiki akwai shan wahala? Aiki ne na 'yan rubuce-rubuce.
Sai dai ka dinga ban kuɗi na siyan siyas kawai.
Hakan ya yi miki? To shi kenan za a yi miki haka. Tauraro taurari.
Rayuwa ta yi gamo da kairi hannun agogo, hannun agogo an juya shi baya.
Na gode.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Alhaji Bala.
Ya bismillah.
Alhaji Bala.
Faruk, ya hanya?
Alhaji Bala. Alhamdulillah, ya ofis.
Alhamdulillah. Ai tun ɗazu nake jiran tsammanin ka.
Wallahi ka san lamarin ango sai da uzuri.
Gaskiya ne. Ina fatan dai takardun ne a hannun ko?
Eh, eh, su ne takardun gaba ɗaya. Ya complete.
Yayi, dama tun ɗazu nake ta jiran ka. Amma ban ga takarda guda ɗaya ba. Takardar haraji.
Allah kuwa?
Ga ta dai babu.
Muga. Haka kuwa. Ina jin na manta ta a gida. Bari in ba zan je in ɗauko ta ko?
A'a, da Allah ka yi sauri Faruk, saboda masu siyan nan suna kan hanya.
Yawwa, da Allah ka salam ka riƙe wannan ɗin. To shi kenan.
Kai sauri fa.
Insha Allah.
Wannan maganin da yake sha.
Maganin malaria.
Maganin ƙanjamau ne fa.
Zuciya ta alkawarta za ta yi riko na amana ba ‘yar kaɗan ba. Mai batulci ba ya da imani tun da bai riƙe alkawari ba. Rayuwa waye ya fi adalci in mutum bai tawakkali ba. Dole ne zan fi ku tari tun da ban zamo mayaudari ba. Je ki gun wanda ya fi ƙaunar ki dangaren ya zamo aboki. Ki amince ya baki sirrin shi don a rainai ya sami sauƙi.
Shi magana da ka gaya mu ya game da Bilkisu gaskiya ne? Shi ba so na take ba? Shi Bilkisu tana da ƙanjamau yaya?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na kasa cika alƙawarin da na yi wa mahaifinmu. Na kasa riƙe amana.
Hannun agogo mai da alkhairi ga mai maka sharri ba illa ne ba.
Ba laifinka ba ne. Laifi na ne da na kasa yin biya a gare ka. Ka riƙe duk alƙawarin da babanmu ya ce.
Zuciya ta alkawarta za ta yi riƙo na amana ba ‘yar kaɗan ba.
Ya ka gafarce ni.
Mai batulci baya da imani tun da bai riƙe alkawari ba. Rayuwa waye ya fi adalci in mutum bai tawakkali ba. Dole ne zan fi ku tari tun da ban zama mayaudari. Rayuwa ta yi gamo da kaidi hannun agogo, hannun agogo an juya shi baya.
Assalamu alaikum.
Amin. Doctor, ake ciki.
This is the result.
Zuciya ta alkawarta za ta yi riƙo na amana ba ‘yar kaɗan ba. Mai batulci ba
Mutane da yawa suna rayuwa da cutar ƙanjamau a jikinsu.
riƙe alkawari.
Ba abu ne na shiga uku ba.
Rayuwa waye ya
In dai mutum zai kiyaye dinga amfani da magunguna, to insha Allah zai tserewa illolin da cutar take yi.
fi fita.
Yanzu abin da zai faru shine ka rubuta mana wanda suka fi inganci cikin magunguna.
Je ki gun wanda ya fi ƙaunar.
Ba komai.
Rayuwa ta yi gamo da kaidi hannun agogo, hannun agogo an juya shi baya. Mai batulci baya da imani tun da bai riƙe alkawari ba. Rayuwa waye ya fi adalci in mutum bai tawakkali ba. Dole ne zan fi ku tari tun da ban zama mayaudari ba. Je ki gun wanda ya fi ƙaunar ki dan rayuwa ta yi gamo da kaidi hannun agogo, hannun agogo an juya shi baya. Hannun agogo mai da alkhairi ga mai maka Sharri ba illa ne ba. Zuciya ta alƙawarta za ta yi riƙo na amana ba ‘yar kaɗan ba. Mai batulci baya da imani tun da bai riƙe alƙawari ba. Rayuwa waye ya fi adalci in mutum bai tawakkali ba. Dole ne zan fi ku tarihi tun da ban zamo mayaudari ba. Je ki gun wanda ya fi ƙaunar ki dangaren ya zamo aboki. Ki amince ya baki sirrin shi don a rainai ya sami sauƙi. Za ki zamto sarauniya gun shi ke kwagun ki za ya zama sarki. Zuciya za ya samu annuri raɗaɗi za ya samu sauƙi. Karki yanke ɗanyen hukunci ko ki mayar da hannun agogo baya. Zuciya ta alƙawarta za ta yi riƙo na amana ba ‘yar kaɗan ba. Mai batulci baya da imani tun da bai riƙe alƙawari ba. Rayuwa waye ya fi adalci in mutum bai tawakkali ba. Dole ne zan fi ku tarihi tun da ban zamo mayaudari ba. Je ki gun wanda ya fi ƙaunar ki dangaren ya zamo aboki. Ki amince ya baki sirrin shi don a rainai ya sami sauƙi. Za ki zamto sarauniya gun shi ke kwagun ki za ya zama sarki. Zuciya za ya samu annuri raɗaɗi za ya samu sauƙi. Karki yanke ɗanyen hukunci ko ki mayar da hannun agogo baya. Hannun agogo mai da alkhairi ga mai maka sharri ba illa